Mun tattauna mas'ala game da abin da ya shafi kimiyya da Alkur'ani yake ɗauke da shi. Wanda kimiyoyin da Alkur'ani yake ɗauke da shi suna da yawa. Daga ciki sai ka wannan ayat ta was-sama'i zatil hubuk. Wannan malamai suka yi fassarar cewa Allah yana rantsuwa ne da sama ma'abuciya hanyoyi. Wanda mun ba da misali game da wayannan hanyoyi wanda sama ke ɗauke da shi, wanda Turawa a yau sun yi bincike game da wannan. Wanda ba wannan kaɗai ba ma, Turawa kullum bincike suke ga dukkan wani science da wani aya ko wani hadisi da ya zo cikin Alkur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za su yi bincike su gano gaskiyar lamarin, domin sun san waye manzon Allah, sun san la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. A yanzu za mu iya cewa duniyar science tana cin abinci da Alkur'ani mai girma, tana kuma cin gajiya da arziki ko da ba su yi imani da shi ba. Akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani magana yake cewa idan kuda ya fada cikin abin sha, Annabi sai ya ce ayi me? A dulmiya shi. Sai ce ɗaya fiffiken cuta ne, ɗaya magani ne. Amma Annabi bai faɗa a wace fiffiken ne magani yake ba, a wace ce cutar take ba. Mu dai tun da dai Annabi ne ya faɗa, to mun yarda. To shine Annabi ya ce maganin matsalar sai ka dulmiya gaba ɗaya. Kaga idan cuta ta haɗu da magani sai su fara da cuta. To shine Turawa sai suka je ba su gushe ba sai da suka yi bincike kan kuda ma tukunna. Shin da gaske ne abin da Annabi ya faɗa kan cewa a wato ainihin fiffiken kuda ɗaya akwai cuta ɗaya akwai magani, da gaske ne ma? Suka je suka yi bincike, wanda in ka je ka buga a Google za ka tadda wannan jawabin Turawa sun yi shi, sun tabbatar da magana manzon Allah haka take. Sun tabbatar da cewa kuda a cikin fiffikensa akwai cuta kuma akwai magani. Annabi ya faɗi wannan maganar sama da shekara 1000 kuma kimiyya ta tabbatar. Shi yasa wasu lokaci za ka ga ana faɗa, ana samun wato ainihin misunderstanding tsakanin kimiyya da Alkur'ani. Sai ka ga kimiyya wani lokaci sai ya haka, Kur'ani sai ya haka, amma daga baya sai su dawo su ba Alkur'ani. Yanzu misali kamar abin da ya shafi wato sun ce rana baya tafiya, duniya nake juyawa. An fahimta? Sun ce duniya nake juyawa, amma rana waje ɗaya yake. Juyawar duniya ne yasa muke ganin sa kaman cewa su suke juyawa. Shi kuma Qur'ani sai ce a'a, ranar na tafiya. Yace washamsu tajri li mustaqarrin laha, sai Allah ya ce zalika taqdirul azizul alim. Wal qamara qaddarnahu manazila. Allah ya ce hatta ada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wal laylu, sai ce sabiqun nahara. Allah ya ce wa kullu fi falakin yasbahu. Allah ya ce rana gudu take yi a duniyarta, kuma bai yiwuwa rana da wata su haɗu a waje ɗaya. Allah ya ce kowanne yana duniyarsa. Daga baya da suka je bincikensu ya ba su da gudu suka dawo suka ce tabbas ranar na tafiya. Sai suka dawo suka sallama game da wannan kimiyya. To saboda haka ire-iren waɗannan suna cikin Alkur'ani da dama, wanda idan aka baka, akwai wani ina ga ya rubuta littafi, na manta sunan littafin, amma da na binciko shi kafin ya fito da sai in ɗaga muku littafin da sai ku gan shi. Amma in Allah ya sa gobe ban manta ba, zan fito da littafin da Turanci ya rubuta littafin, katon littafi ne. Sai ya mata suna ko the science
Bible Quran.
A ba Bible ba, Islam something, Islam and Science. Eh, zan duba an gani in ina ga ko Dr. Bichi, something like that. Zan yi confirming din haka sai in fito da littafin sai in daga, wanda bai da shi sai je nema. Matasan masu karatun boko, wannan zai taimake su su riƙa bincike kan lamarin. An fahimta? Saboda abin da yasa yake da kyau ku riƙa bincike kan wannan, saboda kar wasu jahilai su riƙa nuna muku cewa suke da duniyar kimiyya.
Sai ku riƙa nuna musu cewa suna da duniyar kimiyya, kun yarda, amma a ina suka samu ta? Ka gane? Source ɗin a ina yake? To daga nan ne sai a gane su ke da kimiyya. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? To daga nan ne sai a gane su ke da kimiyya. To saboda haka idan muka duba a wannan mataki, lamari na Alkur'ani, shi yasa aka ce mata al-mu'jizatul kubra. Kowane annabi an ba shi mu'jizarsa, wanda za ka ga a mu'ujizozin da aka ba ma kowane annabi, in ka haɗa shi da mu'ujizar manza Allah, ba su yi rabin rabin abin da aka ba manza Allah ba. Sai ka ga akwai wata kirista da na ga tana ja da Dr. Zakir Naik kan cewa Muhammadu waye bashi, bayan Isa yana da miracle, yana iya raya matattu, Muhammadu ina zai iya haka? Yana iya warkar da makafai, yana iya warkar da guragu. Kun ji suka ce wannan dalilin su ne da yake tabbatar da Isa yana gaba da Muhammadu. To shi annabi, su mu'ujizarsu ta yi ta ƙare ta wuce. Akwai sauranta? Akwai wata mu'ujiza ta manzo da wanda ya gabata yadda take aiki yanzu? To shi kuma annabi mu'ujizarsa ita ce mu'ujizatul kubra, ita ce Alqur'ani. Annabin ya tafi, amma mu'ujiza tana nan. Amma su sun tafi, mu'ujizarsu yawa ya wuce. Shi kuma annabi ya tafi, mu'ujizarsa tana nan. Tunda har yau bincike ake akan ilimin Alkur'ani, har yau ba kura ilimin da ke cikin Qur'ani ba. Kuma wallahi billahi azim ba za a kure shi ba. Kowa idan ya zo zai yi jawabi ne gwargwadon abin da ilimin shi ya bashi ya tafi ya bashi. Domin ita ce mafi girman mu'ujiza da aka ba manzon Allah, wanda ta tattali bayanai, sawa'un ka gane kai wasu ayoyin masu nan gaba za ku gane su. Dan yanzu waɗannan ayoyin malamai sun tattauna a kansu, amma zuwan kimiyya yanzu ta ƙara bayyana ma'anar ayar. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? To irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa wanda akwai buƙatar a je a yi research. Ba wai kawai ku je ku yi ta browsing akan shiriri ta, a'a, ku yi research game da ma littafin ku kawai. Kar ku zauna matasa, kar ku zauna a riƙa nuna muku cewa Qur'ani illa iyaka makaranta shi a zaure mu wuce ne. Ku nuna musu Qur'ani yana cikin duniyar kimiyya, kuma dole ana so ko ba a so, wallahi sai an yi amfani da shi ake iya cin abinci. Turawa suna so ko ba sa so, kimiyya yana cikin hadisan manzon Allah. Suna so ko ba sa so, za su bincike kuma su karu. Wannan sai Alkur'ani mai girma. To da haka matasa, a yi bincike, a yi browsing, kowane irin abu ne kai browsing a kai, za ka samu jawabi a kansu. To saboda haka wannan aya wasu sama'i zatil hubuk ya isa ya nuna mana mu'jiza ta Alkur'ani, gashi ya tabbata yau duniya ta yi magana a kai. Aya ta gaba ne za mu tashi aya ta 8, wanda ita ce kan tafsirin na yau insha Allah ta'ala, shine faɗin Allah: innakum lafi qawlin mukhtalif. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa innakum lafi qawlin mukhtalif. Lalle ku mushrikai kuna cikin sa wato ainihin saɓani da shakku game da ƙaryata Annabi Muhammad. Wasu malamai kamar irin su Imam Al-Qatada ya ce innakum lafi qawlin mukhtalif shine kuna cikin saɓani game da gaskata Alqur'ani ko ƙaryata shi. Ma'ana kuna cikin saɓani, kuna tantama game da abin da Allah ta'ala ya baiwa Annabi Muhammad, ita ce Alqur'ani, wajen ƙaryata shi ko kuma wa gaskata shi. Allah ya ce yu'faku anhu man ufik. Lalle ma'ana yu'faku anhu Man ufik, Ibn Abbas da Imam Suddi suka ce yu'faku anhu man ufik, ma'ana wato yana bacewa ga wanda ya bace game da bin Alqur'ani mai gina. Wasu kuma suka ce yu'faku anhu man ufik, wato yusrafu an hazal qur'ani man kazzaba bi, wato ana kawar da wani mutumin da yake game da wannan alqur'anin, game da wanda ya karyata shi, to ana kawar da shi game da alqur'ani. Ma'ana sai ya zama da cewa ba shi ba alqur'ani, ba shi ba samun shiriya da ita, saboda ya karyata ta ya kuma kin imani da ita. Shine yu'faku anhu man ufik, wanda ita ce fassarar Imam al-Hasan al-Basri cewa yu'faku anhu man ufik, ma'ana ana kawar da wato ainihin wanda ya karyata wannan alkur'ani daga wato shi kanshi alkur'ani. Sai Allah ya ce ne utilal kharrasun, Allah ya tsine ma makaryata. Anan al-kharrasun al-kazzabun kenan, wato makaryata kenan. Imam al-Mujahid yake cewa wato ita ce fassarar da Imam al-Mujahid yayi a wannan aya, wanda wato kamar yadda Allah ya faɗa yake cewa utilal insanu cikin suratul abasa ko utilal insanu ma akfara min ayi shay'in, sai ce khalaqa min nutfatin khalaqahu aqaddara. Nan kaga a nan al-kharrasun su ne wa'inda suke cewa idan an mutu, wato ainihin suke cewa ba za a tashe su ba, ba su sakankanciya game da in an mutu za a tashe su. To sai aka ce nan Allah ya tsine musu albarka game da wannan wato tunani da suke yi. Wasu kuma suka ce utilal kharrasun almurtabun, su ne waɗanda suke shakka game da lamarin Ubangiji ko Alkur'ani ko kuma tashin kiyama. Amma irin su Mu'az, shi a yadda yake ɗaukan ayar cewa utilal kharrasun, wanda suke da zato, wanda Qatada ya ce al-kharrasun wanda suka rudu da kuma zato, su ne al-kharrasun ana. To sai allazi lahum fi ghamratin sahun, su ne waɗanda suke cikin zurfin kafirci da shakka da kuma gafala, wato sun gafala game da lamarin lahira. Yas'aluna ayyana yawmiddin, suna tambaya wai yaushe za a tashi kiyama, yaushe ne za a tashi kiyama. Ba wai tambaya ba ne na neman shiri na yadda cewa za a tashe ta, a tambaya ce ta izgili da ƙure. An fahimta? Ba wai suna tambaya ba ne kan cewa suna so su sani don su ƙaru, ko kuma suna so su sani saboda su shirya mata. A'a, suna tambaya ne don a ƙura manzan Allah. Har ma a wani aya cewa suka yi, ai ba mu ga an ta da iyayen namu ba, so nawa ana mutuwa ba wanda muka ga ya tashi har yanzu. To ya za a ce mana za a tashi bayan duk wanda ya mutu ba wanda muka ga ya tashi? An fahimta? Idan ka duba akwai ayoyi da yawa wanda sun shayin tambaya game da wannan rana. Cikin suratul Ahzab Allah ya ce yas'aluka nasu anis sa'a, sai ce me? Qul innama ilmuha indallah wa ma yudrika, sai ce la alla sa'ata takunu qariba inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira. Allah ya ce suna tambayan ka game da kiyama. Allah ya ce ka gaya musu wato ilmin yana wajen Allah. Wa ya sanar da kai cewa kiyaman ma ta kusa? Wancan aya ta ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayan ka game da tashin alkiyama yaushe za a aiko da ita. An bayyanta? Allah da kansa yake cewa la yujalliha, wata aya ke da bi waqtiha illa hu, ba wanda ya isa ya bayyana ranar sai Allah. Allah ya ce sama da ƙasa ma sanin ranar tashin kiyama ta musu nauyi bare dan adam. Sama da ƙasa wanda girman su ya kai girman, sanin tashin kiyama ta musu nauyi, ilimin ya musu nauyi bare dan adam. Shi kanshi manzon Allah da aka tambaye shi yaushe za a tashi kiyama lokacin da Jibril ya zo masa, ya ce a tadiri, yake cewa mal mas'ulu an hasi ce bi a'lam min as-sa'il. Wanda yake tambaya yau ai bai mai tambayar sani ba, sai ce fa akhbirni an amaratiha, amma bi alamomin tashin alkiyama manzon Allah ya sani. Amma batun maganan yaushe za a tashi kiyama, wace Allah ya ce ƙarshen lamarin ko sai ce la ta'atikum illa bagta, ba za ta zo muku ba sai kun rafkana. Batun maganan tashin kiyama ba za ta zo ba sai kun rafkana. Ka san yanzu ma hatta a cikin musulmi akwai wanda shi wai jira yake wai ga wai tashin kiyama. In an ce maganan judal, wai suna jira wai su ga judal ya bayyana.
To kai ba lalacewa malam, me za ka gani a bayyana dujal? Ai duk ga lokacin da dujal ya bayyana kana raye, an shiga matsala. Ha, wai yana jira ya ga dujal ne, wai shi za ta zai bayyana. Shi so yake kallo ya ga irin shi. Kaga akwai matsala. Ai ita kanta kiyaman da suke jira, manzon Allah ya gama magana akan ta. Yace la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Annabi ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai akan mutanen banza. To in ba wai suka ce ka zama cikin mutanen banza ba, me zaka jira game da rana? An fahimta? Sai Allah ya kwashe mutanen ƙwarai kaf, mutanen banza za a bari. Annabi ya ce sai an waye gari babu mai cewa Allah Allah a doron ƙasa. Kowa ya kafirce, mutane sun bar Allah, Ka'aba ma an rushe ta, an daina ma aikin hajji. To kaga ko me za a jira da wannan rana kuwa? Ai ba abin jira ba ne. Jama'a kun fahimci abin da kyau? To saboda haka game da wannan rana, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san alamominta, wanda in ya bayyana cewa to kiyama za ta zo, da kuma rana, wato ba ranar zuwa ba, ranar juma'a annabi ya ce za ta zo, amma ba a san wata juma'a ba ne. An fahimta? Wanda lokacin zai bayyana. To suna tambayar manzo Allah game da tashin kiyama. Hatta daga cikin musulmai akwai wanda suka tambayi manzo Allah game da yaushe za a tashi kiyama, amma su tambayar tasu ba irin ta kafiran ba ne. Su tambayar tasu ta tambaya ce ta suna nema su shirya mata. Dan da wani ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yaushe za a tashi kiyama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ci gaba da harkokinsa, bai masa magana ba. Sai mutane suke cewa ko dai cikin biyu akwai ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko dai bai ji tambayar da ya ba, yasa bai bashi ansa ba. Wasu suka ce annabi ya ji amma bai so irin tambayar ba ne. Can mutane suna ta hayaniya, sai annabi ya ce ina wanda ya tambayar nan ɗazu? Sai mutumin sai ya miƙe ce gani ya Rasulullah. Sai annabi ya ce kana tambaya ne game tashin kiyama? Sai ya ce eh. Sai annabi ya ce idza duyi'atil amana fantazir sa'a. Duk ran da kaga an ci amana to ka jira kiyama. Annabi ya ce kuma idan kaga an ɗauki lamari na opposition, an ɗauki wani shugabanci ko wani al'amari an ɗora ta a inda bai dace ba, annabi ya ce ku jira tashin kiyama. Kaga a nan alama ce fada. Wani ya taɓa zuwa ya samu manzo Allah sai sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ya Rasulullah, yaushe za a tashi kiyama? Sai annabi ya ce me ka tanadar mata? Dan tanajin ita ce mai muhimmanci. Sai ce na tanadar mata soyayya ka ya Rasulullah. Yayi tanaji ko bai ba? Wanda ya tanajin soyayyar manzon Allah game da kiyama yayi tanaji ko bai ba? Yayi tanaji. Domin duk wanda ya so annabi haramun alaihi naru qalbun ahabbu. Duk wanda ku ya so manzon Allah wuta ta haramta ta ci sa. Allah ya haramta mana wuta. To saboda haka sai ce yas'aluna ayyana yawmuddin. Suna tambaya yaushe za a tashi kiyama, amma dan ƙaryatawa suke yi. Yawmahum, sai Allah ya ce alan nari yuftanun. Allah ya ce ranan ne a cikin wuta za a azabtar da su, mana yawmahum alan nari yu'azzabun kenan. A cikin a ranan ne za a azabtar da su a cikin wuta. Wannan ita ce fassaran Ibn Abbas da kuma Mujahid da Hassan. Amma fassaran wato Mujahid ya ce yuftanun, wato ranar da za a azabtar da su cikin wuta, wato shine wannan ranar. Kamar fassaran Ikrima da irin su An-Nakhai da Zaid bin Aslam suka ce, da irin su Sufyan al-Thawri suka ce yuftanuna ay yuhraquna, ma'ana za a ƙona su auta kenan. Wannan ranar ita zo to rana ce wanda za su sha ƙuna saboda ƙaryatawa da suke game da wannan rana. Sai Allah ya ce ni zuqu fitnatakum, ku ɗanɗani wannan fitnar taku. Ma'ana Imam Mujahid ya ce zuqu fitnatakum, wato ku ɗanɗani ƙunan nan taku, ko kuma zuqu fitnatakum ai zuqu azabakum, ku ɗanɗani azabar taku. An fahimta? Sai ce hazal lazimi kuntum bihi tasta'jilun, wannan ita ce abin da kuka kasance kuna gaggawa ta zo, to kuma gashi an zo da ita. Dan har zuwa su suke su gaya wa manzo Allah su ce masa wa qalu rabbana ajillana kiddana, sai ce qabla yawmil hisab. Sai su ce ya Muhammadu, ina wannan azaba da kace Allah zai mana gobe kiyama? To ai ta yi nisa, a yanko mana sauran, a fara yanko mana tukuna mu fara sha kaji. Saboda ja da ƙaryata, saboda kawai izgilanci. Wai ina azaban nan, to a fara yankowa magani a kafin mu je can ta yi nisa. Eh, lokacin ya ja da yawa, a fara yanko mana mu fara shan ta tun yanzu magani. To sai Allah ya ce to gaggawa me suke yi? Annabi ya ce Allah sai ya gaya masa yake cewa da a ce lamari na hannuna, wallahi la qudiyal amr, da ta an yi an gama.
Lamarin yana hannun waye? Yana hannun Ubangiji subhanahu wata'ala. To nan sai ce hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun, sai ce innal muttaqina.
إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Lalle masu tsoron Allah suna cikin aljanna wa uyun da kuma koramai wanda suke gangarowa daga wato ainihin aljanna. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin ta. Sai Allah ya ce akhizina ma me atahum rabbuhum, wato suna masu akhizina ai amilina bima atahumullahu min alfara'id, haka wasu ga fassara. Ma'ana suna masu aiki da abin da Allah ta'ala ya musu umarni na farillai. Allah ya ce ai sallah, ka tsayar da sallah akan lokacinsa. Allah ya ce ai azumi, ka zama cikin masu yin azumi. Allah ya ce a ba da zakka, ka ba da zakka. Allah ya ce ai hajji, ka je hajji. Allah ya ce ai biyayya ga iyaye, kayi. Allah ya ce ai mu'amala mai kyau, kayi. Duka wannan shine akizina ma atahum rabbuhum. Wannan ita ce fassarar Ibn Jarir al-Tabari kamar yadda ya fassara. Sai ce innahum mi kanu qabla zalika bi muhsinina. Lalle su wa'annan mutanen da ake cewa suna cikin aljanna wanda korame ke gudana ƙarƙashin ta, wato sun kasance kafin hakan ya zo musu sun kasance masu kyautatawa ne da ayyukansu masu kyau. An fahimta? Wasu kuma sun fassara da akhizina ma atahum rabbuhum da cewa innahum kanu qabla zalika muhsinin. Sun fassara da cewa wato sun kasance kafin a fallanta musu farallan ibada, kafin haka ma dama mutanen kirki ne, kafin haka ma masu kyautatawa ne, da kuma Allah ya zo fallanta musu sai suka tsara zama masu kyautatawa. Kenan fassara biyu kenan ko? Na farko kaga akhizina ma atahu rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinina, ma'ana muhsinina fi duniya, masu kyautatawa ne a duniya kafin su tafi ina lahira su samu wancan falalan. Wanda wasu za ba kamar su ɗaukan wannan fasarar dama cewa dama ai sakamakon aljaza'u min jinsil amal, ai sai kai abu mai kyau a nan kake ganin abu mai kyau a can, ko ba haka ba? To kaga kenan a nan kowace fasara in ka ɗauka ya tunda innahum kanu qabla zalika muhsinina, sun kasance kafin haka masu wato ainihin wa kyautatawa ne. Wanda kaman shi ibni wato Abi Umar da wanda ya rubuto daga Muslim daga Ibni Abbasin sun ce min al-fara'id kenan, daga cikin farillai su suka ɗauki wannan fassara da sauran ire-iren su ne game da wannan. To sai ce me kanu me qalilan min al-layli ma yahjaun, sun kasance kaɗan ne daga cikin bacci suke, kaɗan ne daga cikin dare suke yin bacci. Me suke yi kenan? Ba chatting ba ko? Ba browsing ba. Qiyamul layli. Ai kaga ta ya ce kanu qalilan min al-layli, ai bai kawo jawabin ba. Kawai cewa ai kaɗan ne daga cikin dare ba sa bacci, a suke bacci. Kaga nan ba kai ka gane kawai ibada kawai ake magana ake yi na ibada, ba magana ake ta browsing ba. An bayyanta? Ba magana ake ta free call ba. Kuma ke yanzu zamanin free call ya wuce ko? Sai dai free browsing. Wasu malamai sun fassara da cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wato ba sa yin bacci sai sun yi sallar isha. Sun ce wanda ita ce fassara wasu malamai kenan. Amma kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, dama Allah ya faɗa yake cewa ya ayyuhal muzammil ko qumil layla, sai ce illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Kaga kenan abin da ya sama musu wancan matsayi a wajen Allah sallar dare ne.
Shi yasa babu ibadar da take kusantar da mutum da Allah kamar kiftawa ido, kamar sallar dare. Saboda tana da wasu sirri wanda sai Allah sai mai yinta yake sanin wani sirri. Amma idan kaga Allah ya zaɓe ka cikin mutanen da suke iya tashi su bar shimfiɗar su su sallar dare, wallahi kai ba ƙaramin mutum ba ne a wajen Allah. Domin zaɓi ne na Allah. Akwai wanda zaka samu zai iya dukkan nau'i na ibada, amma ba zai tashi sallah ba. Kowa da irin ibada da Allah ya zaɓe shi akai zai kai shi aljanna. An bayyana? Ba yana nufin cewa dan baka sallar dare ba kai ba mutumin kirki ba ne. Ba yana nufin cewa dan baka sallar dare ba za ka je aljanna ba. A'a, ita ibada kowa akwai wanda yanzu in ya je lahira da sadaka zai shiga aljanna. Akwai wanda in ya je lahira da zumunci zai je aljanna. Akwai wanda in ya je lahira da murmushi ko da yake da mutane zai je aljanna. Akwai wanda in ya je lahira da mu'amala mai kyau. Akwai wanda in ya je lahira da azumin sa, wani yana iya yin azumi. Kowa da irin abin da Allah ya zaɓe shi akai. Akwai wanda za ga zai iya tashi ya kiyamun laili, amma ba zai iya azumin nafila ba. Ya ce maka to me ya faru, sai ce ulcer ta mishi chronic. Amma zai iya tashi ya sallar dare. Amma akwai wanda shi ko ba zai iya tashi ya sallar dare ba, amma zai iya azumin nafila. Kar ka yarda a yi baka. Zaɓi wani abin wanda kai ma za ka riƙe gagagam, amma dai sallar dare da kake ganinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sallar da kuke ganinta dare, Annabi ya ce ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Duk wanda kaga yana sallar dare mutumin kirki ne. Sannan daga cikin sirrinta yakan sa fuskan mutum ya haske. In mutum na sallar dare akwai wata annuri wanda in ka gansa kai ka san cewa wannan wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hauna ne. An fahimta? Ibadur Rahman kenan. Sannan daga cikin sirrin sallar dare zai raba ka da talauci. An fahimta? Yana raba mutum da talauci. Tsiya ne da kake jana cewa tsiya ko? To kayan hannun riga da tsiya insha Allah in kana sallar dare. Saboda a wannan lokaci lokaci ne mai tsada da Allah yake raba wa mutane rufin asiri. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Ka tashi kai ka gaya ma Allah. Kuma ba sai ka cika ba. Kar ka ce sai ka jikkata ka wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama kusan ya ɗauki abin farilla ne a wajensa. Nana Aisha ta ce manzo Allah yana sallar dare sai kafafuwansa sun tara jini sun kumbura saboda sallah. Har ma wata ran ta ce ya Rasulullah, wai ba an gafarta maka zunubanka wanda kai da wanda za ka yi ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mata, sai ya ce mata afala akuna abdan shakura, ba zan zama bawa mai gode ma Allah ba. Wato duk sallar daren nan da Annabi yake gode ma Allah yake. Musamman yanzu a wannan wata lokaci ne na ibada, lokaci ne da ya kamata ka yayi duk wani wato ainihin mayafi ka tashi ka gana da Ubangijinka. Ya zo cikin hadisin manzon Allah, Annabi da kansa yake cewa Ubangijinku yana saukowa sama da ɗaya a kowane dare, ɗaya bisa ukun dare, inji manzon Allah. Wai Allah fa yake saukowa, ji manzon Allah. A daddare kullum sai ya sauko ɗaya bisa uku na dare, yana cewa ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman arziki in bashi arziki, ina mai neman rufin asiri in rufa masa, ina wanda bashi ya mishi yau an biya masa. Kana can kana mun shari malam, Allah na kiranka. Eh? Kai kana da damuwa kuma kwanta kai bacci. Kana da damuwa, kana da matsala, kana da maƙiya, kuma ka kwanta kai bacci, ba za ka yi tashi gaya ma Allah ba. An fahimta abin da kyau? Kuma aƙalla ka tashi ko raka'a biyu kai. Kuma lokacin da ya fi tsada musamman a ƙarshen dare, ita ce lokacin da ta fi tsada a kan sallar dare. Amma kuma wani zai iya tashi kuma ya rasa sallah asuba, to wanda ai ba ya kenan, ai baya ba sani. Ya za ka tashi kai sallar dare kuma ka rasa sallar asuba? Wani zai zo da masallaci a yi tahajjud da shi, a buga a kwashi. Amma billahi lazi ko yana koma yana yin sahur, to sallar asuba sai ƙarfe 7 zai yi shi. To wanda bai kai kenan. Ai gobe ba kai kamar sallar kawai ka je kai sallar asuba ka yafi maka alheri. A to ya za a yi nafila ya fi farilla? Ai wallahi sallar asuban nan ta fi sallar daren nan. Ai ba za ka hada ba. Yo ga wannan wanda in baka yi ba Allah zai maka azaba, wancan ma in baka yi ba ba ruwan Allah. Dama ba dole ba ne. Ita kyautatawa ne, ƙarin makanka matsayi ne a wajen wa? Wajen Allah subhanahu wataala. Wacce aya cikin suratu a Sajda, Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ce fala ta'lamu nafsun mimma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ce jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce wa'innan mutane ne na ƙwarai, jikinsu yana nisantar shimfiɗar kwanciyarsu, suna kiran Ubangiji khawfan wa tama'a, suna tsoron Ubangiji, tsoron azabarsa da kwaɗayin aljanna. Allah ya ce suna sallah cikin dare, wa mimma razaqnahum min, in sun tashi abin da Allah ya ba su na dukiya suna ciyarwa. Allah yake cewa rai bata san abin da Allah ya ɓoye mata ba, wanda in ta gani ranta zai sanya, wato zai sanya ya mata ido kuma ya faranta mata rai, rai bata sani ba. Saboda haka jama'a dage, ba kowa ke iya ba, amma in ka gwada ba sai ka cika ma kanka ba, kawai da lokaci kawai ka bushe iska. Amma daga cikin sirrin da zai sa ka iya sallar dare ga sirri kamar haka. Sirrin na farko, ka kwanta da wuri. In dai kana ba zai yi ka ce kai kana so kai sallar dare ba, ka zo wai sai 12 za ka kwanta. Ya za ka sallar dare? Ta ina za ka fara? Bayan baka kwanta da wuri ba, jiki yayi nauyi, kana kwanta ka ji kawai kaman kayi bacci minti 5 ne ka tashi ka ce a kai da sauran kai ni barin koma ba, kawai jiki yayi nauyi. Ka dadda alaƙos, ka burɗa wuya alaƙos, ka kashe. Amma in kana shirin cewa za ka yi sallar dare, to ka kwanta da wuri. Kai in san samu dai ka kwanta ta ƙarfe 9. Kuma wani lokaci ya fi tsada ita ce 1 bisa 3 dare, ka tashi irin ƙarfe 3 da dare ko ƙarfe 2:30, ka fara tafka sallah malam. Kai ta sallah a wannan lokaci, a samu ko raka'a 2 zuwa 4 kai wuce ranka, ka daga hannu ka ce Allah ka rufa min asiri duniya da lahira, Allah sana'a ta ka sa mata albarka, Allah karatuna da nake a makaranta Allah ka sa mashi albarka, Allah ka gafarta mai iyayena in suna raye, Allah ka yi musu albarka. Allah duk wa'annan wai mutum ya gagara, akwai matsala. To shi yasa ya ce kanu, wannan ita ce sirrin rufin asiri na rayuwa, ita ce sirrin samun farin ciki. Duk wanda yake sallar dare zaka same shi bai da damuwa. Kowa zaka je na kukan damuwa, kai kana kallon yanayinsa kai ka san wallahi wannan zero tension ne. Kun gane ai? Wallahi bai da matsala kawai. Kuma ko da bai da ko sisi a aljihunsa, wallahi bai jin damuwa, saboda kasantuwar Allah ya sa mashi wata natsuwa da farin ciki. Malam ka gwada tashi kai sallar dare, ka in kai sallar dare kai sallar asuba, ka je da zaka waye gari. Zaka ji a ranan ma kawai na daban ne kai. Zaka ji kawai cewa rayuwar ka ma akwai bambanci da jiya da ba kai sallar dare ba. Allah ta'ala ba mu ikon yi, ya ba mu ikon kuma ɗabbakawa. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari sai ce me hum yastaghfirun. Allah ya ce a lokacin bacci, wato lokacin da suka tashi ƙarshen dare suna istighfari. An gane? A wata ayar kamar suratul Ali Imran ya ce wal mustaghfirina sai ce me bil ashar. An fahimta? To a nan wa bil ashari kaga istighfar, duk da wasu fassara wa bil ashari hum yastaghfiruna shine wato yastaghfiruna shine suka fassara da qiyamul layl, amma istighfarin ake nufi. An fahimta? Suna istighfari a daidai wannan lokaci, suna neman gafaran zunubansu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi muhimmanci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa wallahi inni la astaghfirullah akthara min 70 marra. Annabi ya ce wallahi ina neman Allah gafara ko da yaushe kullum fiye da su 70 ji manzo Allah. A wata ruwaya Annabi ya ce su 100 nake. Annabi baya zunubi amma yana istighfari su 100. Kai kuma da kullum sai ka saba ma Allah sau nawa ya kamata kai? Kaga bila adadin ko ba sai ka irga ba. Sai kaga wani ya ɗauko katuwar carbi yana astaghfirullah astaghfir, wai shi yana irga adadi nawa yayi. Carbin nan kamata ya ka irga adadin laifukan da kama Allah. Istighfari kuma ka yi ta babu adadi, saboda ai saban da kake yi ma Allah baya da adadi. To istighfari ko kar ka irga ma kan baka fara ka irga, ka yi ta babu adadi, domin laifukan ka ba su da adadi. An fahimta? Sannan istighfarin nan yana da sirri. Ku ɗauki wannan ku aje shi a cikin mizanin rayuwanku. Wallahi istighfari yana da sirri. Me sirrin? Daga cikin sirrin istighfari akwai rufin asirin rayuwa. Kun san me yasa? Saboda idan zunubi suka yi yawa sai su toshe kofofin arzikinka, sai su toshe kofofin rahamar Allah gare ka. Idan kana istighfari sai kofofin su buɗe. Yanzu idan kana da wani abu da kake so ka cimmawa ya baka wahala, malam zauna ka dinga yawan istighfari, za ka cimma burinka da ikon Allah. An fahimta? Motsi kaɗan ka ce astaghfirullah wa atubu ilayh.
Motsi kaɗan ka ce astaghfirullah wa atubu ilayh. An fahimta? Da ka dan tuna da wani abu da kai can sai ka ce ka astaghfirullah. Wannan istighfarin sirri ne na wato dorewan ci gaban rayuwanka. Allah da kansa yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, sai ce yursilis samaa alaikum bi midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin, sai ce wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Allah ya ce fa qultu astaghfiru. Wani malami ne aka zo aka same shi. Na farko mutum da farko sai ya mishi korafin ana musu fari babu ruwan sama, ga shuka na bushewa, sai ce ku je ku yi istighfari. Wani sai ya zo ya ce wato ainihin bayan wani sai zo ce shi kuma yana da matsalar rashin haihuwa, sai ce je ka yi istighfari. To sai ake tambayarsa ake cewa to ya ake mutane daban-daban sun zo sun maka tambaya daban-daban ka ba su ansa ɗaya. Wancan ya ce an yi fari babu ruwa, wancan sun ce babu kuɗi, wannan ya zo ya ce talauci ya mishi yawa, ka ce istighfari. Wannan ya ce baya haihuwa, baya samu har yau bai samu haihuwa ba tsakanin shi da matarsa, ka ce istighfari. Me yasa ka faɗa haka? Sai ce Allah ne ya faɗa. Yace fa qultu astaghfiru rabbakum innahu mi kana gafara. Allah ne ya ce ku yi istighfari, lalle Allah mai gafara ne. Na farko idan kuka yi istighfari abin da zai biyo ba shine yursilis samaa alaikum bidrara, Allah zai zubo muku da ruwa mai yawa. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai muku wato me yake cewa, zai muku wato ruwan dukiya, zai ba ku dukiya mai yawa. Wa yumdidukum bi amwali, sai ce me, wa banina, da 'ya'ya, wanda baya samun haihuwa ma sai ya samu haihuwa. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum me, sai ya ba ku koramai da kuma lambuna da sauransu. Allah ya ce duk zai haka ne ta sanadiyyar kun istighfari. Ashe kaga istighfari yana kawo rufin wa, rufin asiri. Sai kaga Allah na ta buɗa maka, Allah na ta taimakon ka. Kai istighfari akalla misali ko su 100 a rana kamar yadda manzon Allah yake yi. Kaga lamarin ka yadda za su riƙa tafiya daidai. Kaga yadda za ka riƙa tsallake musibu da bala'i saboda dalilin istighfarin ka. Saboda a san da bawa yake sa'a ma Allah ya juya ma Allah baya. Domin kun san abu guda biyu ne. Na farko hanyoyi kake da shi guda biyu. Hanya na farko hanyar shigowar arzikinka daga sama ne, wanda aya gaba za ta mana jawabi. Hanya na biyu hanyar haurawan ibadarka. Tunda Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib ko, sai ce wal amalu salihu, sai ce yarfa'u. Allah ya ce kalmomi daɗaɗa da ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce ha sama suke haurawa zuwa gare mu. Amma kuma kaga a sadda kyautatawanka da ibadanka da ƙoƙarinka na mu'amala mai kyau da gyara alaƙarka da Allah yana haurawa sama, a sadda lokacin kuma arzikinka Allah zai rikawa sako da shi. Daga lokacin da wannan kuma ya dakata, to shi ma wancan zai dakata. Wannan ya daina haura sai Allah ya hana wancan sakowa, ko kuma ya sako din sai Allah ya ɗebe albarka, sai zama babu albarka. An fahimta? To sai ce wabil ashari hum bi yastaghfiruna, sai ce wa fi amwalihim haqqul lisa'il, sai ce wal mahrum. Allah ya ce a cikin dukiyarsu ya zama haƙƙi ne, wato suna fitarwa na ga lisa'ili, ga wanda ya roƙe su wajen bukatarsa. Wal mahrum, wasu malamai suka ce wal mahrum da wanda shi kuma yana da buƙatar bai roƙa ba, amma suka gane yana da matsala suka taimaka mishi, shine haqqul lisa'ili wal mahrum. Domin akwai wanda ko zai mutu ne ba zai gaya maka damuwarsa ba, sai dai ku kalla a cikin sifarsa da alamar cewa yana cikin wahala ku taimaka masa, amma ba zai iya zuwa zai ce ku taimaka masa ba. Amma fa kwaɗaitarwa ku taimaka ma irin wannan, domin manzala a wani hadisin ko hadisin ya inganta kan cewa ba fakiri ba ne ko ba miskini ba ne wanda zai je ce ya ce ku bani loma ɗaya, ku bani loma biyu, ya ce ba shi ba ne. Ya ce miskini shine wanda yana cikin bala'i, yana cikin rashin arziki, rashin wadata, amma baya ma so kowa ya gane. Wannan annabi ya ce shine miskini. Bai roƙa ba, amma ka fahimci lisanar hal ɗinsa, yanayinsa ya nuna yana cikin buƙata, daga yanayin suturar da yake sawa, daga yanayin jikinsa, fatar jikinsa, ka fahimci wannan yana cikin wahala. Wata rana akwai wasu mutane da suka taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna zuwa, daga cikinsu kana kallon yanayinsu kai ka san wannan talauci ya gama da su. Saboda wallahi malam kayan da suka sa face-face ne, in ka gansu wasu ko takalma ba su da shi saboda wahala.
Wallahi annabi yana kallon su kawai sai aka ga idan manzon Allah kawai ya canza. Sai annabi ya shiga gida, annabi ya fito. Sahabbai sai suka gane cewa akwai matsala. Mutum ɗaya da ya tashi kawai sai ya shiga gida ya je ɗebo kayan abinci. Ya zo ya gawo gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullahi ga sadaka ba mutanen nan. Ya je ya shiga gida ya kawo ya kwaso dukiya ya ce a ba su. Sai mu kowa mutane kowa ya fara shiga gida ba tare da manzo Allah ya musu magana ba. Su kawai sun gane kawai akwai matsala. Kowa kawai sai ya shiga gida yana zuwa yana kawowa. Kai ba a gushe ba sai da kaga tulluwa tulluwan abinci da kuɗaɗe malam wadatattu. Annabi ya wadata mutanen nan. Annabi ya ce man sanna sunnatal hasana, duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau yana da ladanta da ladan wanda ya aiki da ita. Kenan mutum na farko da ya fara ganewa ya kawo nashi yana da ladan duk wanda ya kawo nasa. Yana da ladan duk wanda ya kawo nasa. Kamar misali ne yanzu mu ce fi sabilillahi, sai ni ɗauko bara misali da kaina. Sai ni ɗauko naira 500 in ce to gashi. A kowa da ya gana ɗauko ko sai wanda ya ɗauko 200, wanda ya to dukan na da ladan saboda ni na fara nunawa. Kaga ashe abu ne mai kyau. Sannan yana maka nufin cewa yanzu rayuwar muna cikin wani yanayi, shine yanayin da ba ma iya taimako sai an roƙe mu. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Kana kallon mutane cikin wahala ka sani kuma kana da hali, amma ba za ka iya bayarwa ba sai an roƙe ka. Wannan matsala ce mai girma. Saboda ko wanda ba zai iya roƙon ba, wani ya taɓa zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi annabi wata buƙata. Annabi sai tausaya masa sai ce ba ni da shi, amma je ka wajen wani ka ce ni na ce ya baka. Sai sahabbai suka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ba za ka ce kawai baka da shi ba, ba tare da ka je ka dora wani nauyi ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, na yi haka ne saboda in sassauta mishi abin ya samu. Me yake yin ne? Na yi haka ne saboda in rage mishi raɗaɗi. Yanzu idan ban bashi ba matsala biyu ne ta same shi. Ga matsala na roƙo, kaskanci na farko kenan, sannan ga kaskanci na biyu bai samu ba. Gwamma ya ji da guda ɗaya, ya roƙa kuma yawa ya samu. Sai ce ka je wajen wani ya baka. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Lisana hala ku gane haka. A ta sahabbai sun ɗauki irin wannan darasin. Su kansu wani lokaci kaga manzo Allah idan yana cikin matsala baya buƙatar sai ya gaya ma kowa, amma sahabbai suna gane yana cikin matsala. Domin wata rana an zo za a yi sallah, ana cikin sallah annabi ne ke ba da yake limanci, sai sahabbai suka ji muryar manzon Allah ta yi ƙasa, alaman annabi yana jin yunwa. Wallahi da aka idan da sallah sai wani sahabi sun miƙe sai wuce gida. Idan ya samu matar shi ce akwai abinci, ta ce gaskiya babu, kaɗan ya rage. Wata 'yar waina ce ba ta da yawa. Sai ce to wannan wainan ita ce kuma na yara ne, ya ce ke lashi yaran nan ki ƙyale su, manzo Allah za ka yi mawa. Yasa aka zuba wainan nan a cikin kwano, aka shirya ma annabi. Sai aika wani yaro ya ce ka je ka kira manzon Allah ka ce muna gayyatar shi gidanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan idan da sallah ya zauna yana istighfari yana tasbihin sa kamar yadda ya saba. Annabi idan da sallah baya wuce sai ya tsaya ya tai zikiri. Kawai sai wanda yaro sai ya zo tsaya ya tsira ma manzon Allah ido. Shi bai ce ma manzon Allah komai ba, amma annabi yana ganin shi ya gane cewa dan sako ne. Sai annabi sai ya kira shi sai ce me yake faruwa? Sai ya ce babanmu ne ya ce ka zo yana gayyatar ka, akwai abinci da aka shirya maka. Annabi yana miƙewa sai ce duk sahabbai na ku zo mu tafi. Malam su wajen 80 aka ce.
80 ba?
Wala abinci mutum ɗaya ne fa. Kawai suka biyo baya manzo Allah. Mutumin gashi yana gida yana tsammani ya ga manzo Allah zai shigo, yana leƙuwa ko sai ga annabi da ayar mutanen gari. Sai ce kai bataliya haka? Sai ya juya ya samu mata shi ce ki shiga uku yau akwai matsala. Ta yi kusa shi a nan ba ruwan shi. Yawwa, a shi ba ruwan shi kawai ba in ya gama ɗan kaɗan ne ma to shi ba akwai mu'jiza ba. Wallahi kawai aka zo aka tattaro aka zo aka kama manzo Allah wannan kwanan wainan. Aka buɗe annabi ya kalle ta. Sai ya sa hannunsa mai albarka ya dinga rabawa ya dinga Ɓaɓɓallawa yana ɓaɓɓallawa, bayan ya ɓaɓɓalla sai ya bashi a kwana, sai ce kowa ya sa hannu a ci. Kowa kawai sai sa hannu. Wallahi sai da kowa ya ci ya ƙoshi, wainan bai kare ba. Wallahi bai kare ba. Mu'ujizar hannun manzan Allah, albarkan hannun manzan Allah. Sai da aka ci aka ƙoshi, mai gida shi ba ya ce ƙoshi, aka aika masa Aisha da sauran, aka ce kuma ku taɓa. Kaga albarka ne, albarka ne. Wato a nan muhalli shahid, su sun gane annabi yana cikin wani matsala. An fahimta? Idan mutum na cikin matsala baya bukatan sai ya zo ya roƙe ka baka taimake shi. In kana da shi kai ka taimake shi. Domin akwai wanda shi ba zai iya roƙon ba. Sannan in wani ya iya yin ƙarfin hali ya ce wani ina cikin buƙata, kar ka ba shi da shi. Kaddara abin da kake da shi kawai a jikinka ₦200 ne. Sai wani zai ce maka Allah wallahi ban ci abinci wannan ne ma ka taimaka ma. Kar ka ce baka da shi. Raba 200 ka bashi ₦100, kai ka riƙe ₦100, za ka ga albarkan da Allah zai sa maka. Wallahi za ka ga albarkan da Allah zai sa. Akwai wanda yake gaya mai yake cewa ya taɓa fitowa ana neman fi sabilillah, ya ce 10,000 ne a aljihun shi, ko sai ya ɗauka ko ita kaɗai ya rage mashi gaba ɗaya a cikin akawun ɗin shi da jikin shi baki na 10,000 ne. Ya ce ko sai na ɗauka na ba da ita fi sabilillah. Ya ce bayan kwana biyu sai aka bai kyautar 500,000. A to kaga shi Allah ba ruwan shi. Eh, Allah shi yana yi da masu yarda da shi ne, ba kai can da kake ta shakka game da lamarin Ubangiji ba. Kai da baka yarda da Allah ba sai ka je kai ta zama kaza. Shi Allah yana son masu yarda da shi ne. Sannan ba za ku gushe cikin wato ainihin nasara da kuma samun tamkini da kuma natsuwa ba muddan kuna taimaka ma waɗanda suke na ƙasa da ku cikin ni'ima. Domin da ka duba ka ga mutane suna cikin matsala, to ba sai an zo an ce wani dan Allah a taimaka ba. Da kanka za ka yi sayan buhun shinkafa, buhun gero, ka raba musu. Wannan kuma ba dole sai da azumi ba. Ko ba a wajen azumi ne, ka duba mutanen da suke da bukatan abinci ko suke da bukatan sutura sawa. Wani ka fahimci suturarsa ya tsufa, ka ɗauka a cikin sutura da kake da shi wanda bai ƙarasa mutuwa ba, ka ɗauka ka bashi. Wannan yana daga cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai sa ya ce lisa'ili wal mahrum, ga wanda yake ya tambaya da wanda bai tambaya ba, Allah ya ce a ɗauka a basu, a nemo su domin a taimake su, domin su ma su zama mutane kamar sauran mutane. Sai Allah ya ce wa fil ardi, lokaci ya yi mako. Kawai ya goma yayi, na ga ban daɗe da fara ba ne. A goma yayi ne, an ba da minti 2, to mu tsaya kenan. Ya kamata mu tsaya tun da har goma yayi. Bar mu karasa wannan aya, ya ce wa fil ardi ayatul lil muqinin. Allah ya ce haka nan ƙasa, Allah ya ce aya ce ga wanda yake mai sakankancewa da yarda da Allah. Me yasa ƙasa ta zama aya? Daga cikin ayoyin da Allah ya na ƙasa zaka samu akwai fidda tsirrai da take yi, aya ce. Aya ce. Sannan ga caccanzawar launin ƙasan aya ce. Daga ciki akwai ƙasar da zaka ga tana riƙe ruwa, akwai ƙasar da baya riƙe ruwa. Aya ne ko ba aya ba? Me yasa wance yake riƙe ruwa, me yasa wannan baya riƙe ruwa? Akwai ƙasar da zaka same ta baƙa ne, akwai ƙasar da zaka same ta fara ne. Wanda malamai suke cewa daga cikin dama ayar Allah, wannan halittan ƙasar da caccanzawar launinta yana da alaƙa kuma da caccanzawar launin. Saboda wata ƙasar zaka ji ta da tauri, wata ƙasar zaka ji ta da wa? Da taushi. Sai aka ce haka halayyar mu yake ma, saboda daga ƙasa aka halicce mu. Ko? Saboda kaga aya ce ita ma. Shi yasa za ga wani yana da kaushin hali, wani da sauƙi. Mai saukin kaga mai taushin kenan ko? Da yadda ka je ka ji tauri tauri kiki. Eh? To kai ka san wannan, to sai a hankali da wancan mai taurin aka yi shi. Allah ta'ala ya samu dace. Ayatul lil muqinina, ayoyi ne ga wanda suke wato sakankancewa lalle daga cikin halittar ƙasa akwai aya. Za ka ga cewa ƙasa ce amma tana fitar da nau'in tsirrai kala-kala. Wannan ma za ka samu aya ce daga cikin wa? Daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa fi anfusikum, haka nan a kawunan kuma akwai aya. Sai ce afala tubsiru, Allah ya ce ba za ku duba ku gani ba, a cikin kawunan kuma akwai aya. Yanzu a cikin jikinka akwai ayoyi da Allah ya ji, ko ba haka ba?
Kai kanka idan ka tsaya ka lura ka ce kai, yanzu misali, bari ba ku misali. Yanzu kalli kumbanka, aya ce. Yanzu nan duk lokaci bayan lokaci in kumba ya zo sai ka yanke, kuma yake tsurowa baka ganin sanda yake tsurowa. Kuma da za ka yi cire kumban gaba ɗaya ka duba cikin fatan ka, ba za ka ga kumban ba, ko za ka gan shi? To daga ina yake zuwa? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Haka nan yanzu kanka ɗin nan da ba kullun gashi sai ya fito ka je ka aske ba, in ka aske kuma sai ya sake wa. To in ka tsaga kanka, buɗe fatan kanka, ina za ka ga gashin? Ina gashi yake? Kana hago gashi da daddare ko? Haka abin yake, wai da daddare ke. To shi ya ruwa Allah, wato sai kai bacci kenan za su fito. To ko ba da daddare ba ne, shi da ruwa Allah, to ba sai ka kafa kamera ba kaga lokacin da yake fitowa. Kaga aya ce. Wallahi aya ce. Yanzu kaga yanzu gashin kanka.